Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru 42 da suka gabata. Muna addu'a Allah ya sanya wa malam aikin da ya yi a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama. Muna addu'a Allah taimaki malam, ya masa kariya, ya ɗora shi akan daidai. Mataimakan malam da suke aiki tare da shi don ci gaban musulunci dare da rana, safiya da maraice, a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, mataimakinsa Alhaji Hashim Mai Atamfa Kaduna, da mataimakinsa na biyu Dr. Sani Sagir Sokoto, shugaban agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansa Alhaji Ibrahim Shu'aibu, Alhaji Dawuda Kaloma, da sakatarori da kwamitoci da kowa da kowa, da mu a nan duka, da ladanai da limamai da na'ibai da mamu da 'yan jarida da social media, Allah ya wa kowa albarka. Duk bukatunmu na alkhairi duniya da lahira Allah ya biya mana. Abin ki Allah ya kare mu. To muna ci gaba da karanta wannan littafi wanda yake mawallafinsa a Sheikh Ibrahim As-Saha'i, kuma ya ambace shi Targibul Muridi As-Salik fi Mazhabil Habri al-Imami Malikin, kuma littafin da a Sheikh Muhammad al-Bashar ya mai da shi waƙa don da zube ne. To saboda sauƙin fahimta, wannan littafi mun yi darussa da yawa a ciki, kuma za mu ci gaba da sunan Allah. Mun yi farillan alwala wanda muka karanto aya daga Alkur'ani mai girma, sannan muka yi bayani da ya zo a cikin wasu daga cikin hadisai da suke tabbatar da cewa innamal a'malu bin niyyat. A wurin alwala niyya farilla ce, a wurin sallah niyya farilla ce. Saboda haka ba wani aiki da za a yi shi ba tare da niyya ba kuma ya zam karɓaɓɓe. Kuma mun yi bayanin cewa ita niyyan nan ba karatu ne a baki ba. Allahumma inni nawaitu salatu zuhri yawmal juma'ati iqtida'an bil imami. Wasu sai sun faɗi wannan karatun. To kaga wannan karatu ne fa sunansa. An ce anniyatu alqasdu bil qalbi, nufi ne a zuci. Saboda haka in yayi lafazin kawai zuciyar bata kudura ba, aiki ya wargaje. Amma da zai yi lafazin zuciyar ta kudura, ba komai. Ina fata an gane. Da hada biyu. Idan kuma da zai yi kasadin a zuci bai yi lafazin ba, to nan ma ba komai, shi ne aka fi so ma. Ina fata an gane jama'a. Amin. Saboda haka mun yi wannan, sai sunonin alwala su ma mun yi, ko ba haka ba? Sai mustahabbai ta. Idan aka ce farilla abu ne wajibi wanda ake so wajibi kowa sai ya yi shi. In aka ce sunna abu ne mai ƙarfi wanda ake samun lada mai yawa, rashin yinsa hasara mai yawa. Idan ka manta baka yi ba, baka yi sallah ba, kamar alwala, ka gama alwala ka manta a sai baka shaƙi ruwa ba a hanci, ko kuma baka shafi kunne ba, ka dawo ka yi. Saboda me? Saboda ka samu wannan ladan. Amma a ce ka yi baka yi wannan ba, ka yi sallah, to shi kenan ka yi hasarar lada a wannan sallar na sunna.
Amma ka zo ka yi lima yastaqbilu min as-salawat, dan saboda abin da ke fuskanto ka na sauran salloli. To mustahabbi fa fada'il, in ka ji fadila, wato wata baiwa ce, wata garaɓasa, bonus, shine fada'il, fadila. Allah subhanahu wata'ala aiko manzanni a gare shi fadila ce, ba dole ba. Ina fata an gane. Saboda haka ya aiko manzanni kuma suka yi umarni, saboda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya halicci wuta, ya riga ya halicci aljanna, kuma ya riga ya yi alkawari kowane gida sai ya samu jama'arsa. To in ba da umarni ba, ba za a gane mai ɗa'a da mara ɗa'a ba. In a zaune kawai kara zube, to ba za a gane waye mai ɗa'a waye mara ɗa'a ba, amma sai an yi umarni mai wahala ka gane mai ɗa'a ta gaskiya. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya fadila don ya ba da bonus, saboda mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ma daɗewa a duniya. Wani annabi da jama'a za su shekara dubu da kaza suna bugawa, amma ku karewa za ta yi. To mu a amaru ummati ma baina 60 wa 70, qalla man yujawizuhun. Tsakanin 60 da 70 kaɗan ne suke wuce wannan tsakanin. Average ake nufi, average. Don akwai wanda zai wuce, akwai mai 100 ma, akwai kuma wanda zai ƙasa. Amma in ka tara al'umma kai average, ko dai tsakanin 60 da 70 ɗin nan, to ba zai wuce nan ba average. To kaga ba daidai muke da masu yin shekaru dubu ɗari kaza ba. To Allah ya ba mu bonus da yawa, irin su Lailatul Qadr khairun min alfi shahrin, ko ba haka ba? Ya ba mu bonus na garaɓasa cewa ko ina muka samu mai sallah ƙasa duka, ba sai a masallaci ba ko? Wana in kai sallah Banu Isra'ila in ba su yi a coci ba ko sauma'a ba, ba ta yi ba lokacin da ana yayin nasu addinin, ko an riga an gama kuma yanzu kai shi kenan. Lokacin da ana yayin sun dole inda aka ce su yi nan a nan za su yi. To Allah taimake mu. Bonus in ya shafi dukiya sai Allah ya ce ku bayar kaɗan, shi ma bonus ne. Banu Isra'ila zakkarsu sai su raba huɗu su ba da ɗaya. Mu kuwa aka ce kuɗi ka raba 40 ka ba da ɗaya, 39 naka. Amma wani sai ki fir faɗa maka, sai ga ƙashin ɗayan nan. To abubuwan suna da yawa, Allah taimake mu. Wa amma fada'iluhu fa ashrun tuzkaru taswikuhu thumma al-makanu at-tahiru. Amma fada'iluhu, amma falaloli, mustahabi kenan. Hu a'idun ila al-wudu'i. Fada'iluhu ay fada'ilul wudu'i fa ashrun tuzkaru. Su 10 ake ambato a littattafan fiƙihun musulunci. Su nawa? Su 10. Na farko taswikuhu thumma al-makanu at-tahiru. Taswikuhu, yin aswaki ga shi mai alwalar. Taswikuhu, yin aswakinsa man almutawaddi'u, kafin kai alwala. Wasiwaku qablahu, kai aswaki kafin ita alwalar. A Hausa mu ci alwala ce yake yi, a Larabci kuma namiji ne, ko ba haka ba? Saboda haka ka yi aswaki da ud, Itace an fi son ɗanye in ba ga mai azumi ba. Za ka iya yi da itatuwa da shari'a ta yadda a sa su a baki a tauna, irin arak. Udul arak shine mafifici, udul arak. Saboda haka irin asuwakin nan mafi yawa za ka gansu ana sayarwa musamman a ƙasar Saudiya, kuma ma ana inganta su, ka gansu ba su bushe ba, ka gan shi da laushinsa, an sa shi a cikin wata 'yan leda. Udul arak kenan. An fi son yin asuwaki da shi, amma mu a nan irin su nim, mun samu bayani daga masu kiwon lafiya cewa ba ƙaramin alheri yake cikin yin asuwaki da itacen nim ba, wannan darbejiyan. Mun gane? Saboda haka za a iya yi ko da man goge baki na zamani da aka yi da kimiyya da brush a haɗa a goga. Idan mutum bai samu wannan ba, zai asuwaki da yatsansa. Wannan yatsa? Sabbaba ko allati tali ibhama, in ana so a ɓoye wannan kalma, wallati tali al-ibham. San kalmar sabbaba ɗin manuniya, to da larabci zagi, sabbu. Jama'a mun gane? To mu da Hausa ana cewa manuniya kai. To ai kaga dai akwai gargaɗi, ko ba haka ba? Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ga itacen Iraq a bakin Fatima, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matarsa, kuma tana da wushiriya. Sai ya yi baitoci guda biyu, ya ce me? Hazaita ya udal araki bi thagriha. Me ya ce gaban? Hazaita ya udal araki bi thagriha, amma khifta ya udal araki araka, amma khifti ya udal araki araka. Sai ya ce me? Law kuntu min ahli al-qitali qataltuka, ma faza minni ya araku siwaka. Wannan me ake ce masa a balaga? Jinas. Wani iri? Aljinas? Kana tsoro dai na ga alama. Aljinasu tam. Ya ce hazita ya udal araki bi thagriha, ya kai itacen arak, ka rabauta da wushiryarta, ka isa a ka shiga wushiryarta, tana goge wannan wushirya da kai. Amma khiftu ya udal araki araka, yanzu kai itacen arak baka tsoron in ganka a wushiryar wannan waiwar Allah, kai baka tsoro in ganka. Amma khiftu ya udal araki araka, law kuntu min ahli alqitali qataltuka, da ni ina cikin masu yaƙi da na yaƙe ka. Ma faza minni ya araku siwaka, ba wanda ya taɓa samun rabo ya rabauta da ni kamar kai, don kuwa ban yaƙe ka ba, ka yi rabo. To wannan jinasi ne, udal araki araka. Ma khiftu ya udal araki araka, hakaza. To jama'a, ana son asuwaki musamman da udul arak.
In ba samu ba, mun yi magana hadda yatsa ana yi. Thumma al-makanu Ɗahiru, mustahabi na biyu a nan, sannan wuri mai tsarki. In za ka yi alwala, ka nemi wuri mai tsarki ka yi alwala, ba don in ka yi a wurin da ba tsarki ba don ba ta yi ba, ka samu lada na musamman saboda girman ita alwalar. In ka zauna kuma ana so ka fuskanci alƙibla. In ka zauna kuma ba a so ka yi magana sai ka gama, sai in an yi maka sallama, a to wajibi amsawa. Kar mustahabbi ya hana ka yin wajibi. Menene mustahabbi? Rashin magana a alwala. Wani ya zo ya ce assalamu alaikum, to wa alaikumus salamu wajibi ne. Saboda haka kar kana alwala an zo an ce ba a magana, wani ce assalamu alaikum, ce amsawa za ka yi. A ina ne ba za ka amsa ba? A sallah. Jama'a mun gane? Wa shaf'u wa tathlithu fi ma yughsalu wal ma ma al ihkami kal ghusli qilulu. Wa shaf'u wa tathlithu, da biyintawa da ukuntawa a wankin duk inda ake so a wanke, to mustahabi ne. Ana wanke hannu nan sau uku ko nan sau uku. A lokacin da kai wanke na farko ko ina ya samu ruwa, farilla ta ƙare. To na biyu da na uku duka mustahabi ne. Mun gane? Kuma da a ce wankin farkon bai gama ko ina da ruwa ba wurin farilla, to har yanzu a farilla kake ko sau nawa ka yi. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Inda za ka samu ladan mustahabbi sai wankin farko ya gama ko ina, to farilla ta ƙare, na biyu da na uku mustahabbi. Jama'a mun gane? Kuma ba a yin na huɗu, ba a yin na biyar. In ka ƙara wanki ka gama ruwa a wankin farko, na biyu mustahabbi, na uku ma mustahabbi, ka ce kai bari in ƙara in samu mustahabbobi da yawa. To da ka ƙara na huɗu ka yi me? Ka yi makaruhi. Ma za da fil maghsul fawqa thalitha wa laysa fil mamsuhi illa wahida wa tukrahu allati alaiha za'ida. Dan ashira ke ce daga cikin makaruhai ma za da fil maghsul fawqa thalitha, abin da ya karu a wankewa a wurin da ake wankewa irin hannu irin fuska, in ya karu akan uku to kayi makaruhi. Haka duk inda ake shafa kunne da kayi, idan kai fiye da ɗaya kayi makaruhi. Walaysa fi mamsuhi illa wahida wa tukrahu allati alaiha za'ida. Jama'a mun gane? To wannan wato wanki na biyu da na uku duk mustahabi. Wal ma ma'al ihkami kal ghusli qilulu. Wal ma ma'al ghusli ma'al ihkami kal ghusli qilulu. Haka ruwa tare da inganta wanke inda ake so a wanke, iqilulu, ku karanta shi. Iqilulu, ku karanta ruwa a wurin alwala tare da kyautata wanke wurin da ake wankewa. Karka ce ai an ce a karanta ruwa ka yi biri-biri-biri wani gun sama-sama kaman ka shashafa. Yaya ya ce an ce kara ɓata ruwa.
A to ba shafa aka ce ba, wanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala da mudu ɗaya, ya yi wanka na ibada da mudu 4, sa'i guda kenan. Wannan yana nuna mana cewa duk da ba a iyakance ruwan da za ka yi amfani da shi a alwala ba, saboda me? Saboda bambance-bambancen jikunan mutane. Jikin yaro mai jin daɗi da ka sa ruwa kaɗan sai ya gangara. Jikin wani da faso da kaushi da me suna abubuwan fuska duk waskane da sauransu, sai an zuba ruwa sosai. Jama'a mun gane? Eh, waskane. Kai baka sani ba? Kaifa? Yawwa, ka gani wannan ba sai an tambaye ku ba ku kam manya kam. Na'am? Ya yi kusa? Shine waskane ko? Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. Kun ji ku wanda ba ku sani ba. Fuska ta yi kaushi, ta riƙa tsatsagewa saboda yanayin mutumin da yanayin da ake ciki. Ina fata mun gane. Ka san fuskar da kaga tana waskane to bata samu man shafawa mai kyau ba. Haka ne? To kaga da fasau da kaushi da kirci da waskane da kashe ba, to kashe ba ita ma haka, to amma ita ƙazanta ce ta musamman. To duk waɗannan akwai bambancin jiki mai wannan da wanda ba shi da shi. Saboda haka ba iyakance maka an ce da kofi ɗaya za ka yi alwala ba, in kai da kofi biyu ka shiga uku, ba faɗa ba. Jikinka daban da na wani, amma ka sani ko a bakin teku za ka yi alwala, ka san dai baka tsammanin zai kare ko? To in ka yi facaka da ruwa ka yi haram. Wala tusrifu inna Allah la yuhibbul musrifin, innahu la yuhibbul musrifin. Saboda haka barna ce samun abu da yawa ba zai halatta maka barna da shi ba. Har yanzu haram ɗinsa yana nan. Jama'a mun gane? Wanda za su buɗe famfo far, ku riƙa faɗa wa yara ko wasu manyan ma, sai a buɗe famfo a ce haba ai ruwa kan yanzu alhamdulillah ba zai ƙare ba. To ko ba zai ƙare ba ka yi haram, ka buɗe yana ta zuba a banza, bayan kuwa shine rayuwar. Kuma kullum mai israfi to in ba sa'a ya yi ba, wato barna, sai ya samu jarrabawa ta ƙarancin wannan abin da ya yi israfi da shi. Jama'a muna jin wannan ko? To saboda haka don Allah ko a ina ka ga ruwa musamman a famfo, to a yi ƙoƙari a alkinta shi, a adana shi. Yara su karya kan famfo, in kana da hali ka kawo ka ɗaura wani. Zai famfo baya kulluwa kullum da an buɗe famfo ya zuba yake a ƙasa. In kana da hali ka kawo ka ɗaura. An gane? To ka karanta ruwa ma ihkamil ghusli aw al wudu'i. Al ihkam ya sha bamban da al ahkam. Al ahkam bi fatahi al hamza, hukunce hukunce. Al ihkam al itqan, kyautata abu, shine al ihkam. Akwai wani littafi Ihkamul Ahkam, nawa sharhi ne na Tuhfatul Hukkam. Tuhfatul Hukkam, Ihkamul Ahkam, kyautata hukunce hukunce, yayi wa Tufa sharhi. Mun gane? Amin.
Walil ina wal udhu yammin was sunan fi nafsiha aw ma'a furudin rattiban. Yace walil ina wal udhu yammin. Kai mai alwala, ƙwaryan alwalanka buɗaɗɗiya irin gwangwani, an gane ko? Yammin, sata a hannun dama. Kun gane? Wasu nan fi nafsiha aw ma furudin rattiban. Ka jeranta sunnoni ko kuma ka jeranta sunnoni tare da farillu, ka samu ladan mai mustahabbi. Rattiban wana duka lamu taukid ne ko nunu taukid al-khafifa, nunu taukid al-khafifa. Wal bada'u bir ra'si min al-muqaddami tasmiyatun kal ghusl wat tayammumi. Wal bada'u bir ra'si min al-muqaddami. Idan zaka shafi kai, ka fara daga goshi. Idan za ka shafi kai, ka fara daga goshi. In kai haka ka samu ladan mustahabbi. Amma da za ka zo shafar kai, sai ka fara ta nan, ta gefe, ko ka fara ta wannan gefen. In ka yi shafar kan yadda aka ce, shafar kayin ta yi, amma ka rasa wannan lada na farawa daga nan na mustahabbi. Jama'a mun ji? Ya shiga? Ya fita? Ya zauna ko? Allah ya sa. Ya ce tasmiyatun kal ghusli wat tayammumi. Haka yin basmala, in za ka yi alwala ka ce bismillah. Akwai hadisai, duk da akwai maganganun malamai a kai, kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa aqta, wa fi riwaya ajzam, wa fi riwaya abtar. Duk ɗaya ne ma'anansu. Juzam yanyankewa, abtar yankewa, aqta yankewa. Kuma duk riwayan ta zo da wannan. Wata riwaya, kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bilhamdulillah fa huwa aqta aw abtar aw ajzam. Bilhamdulillah a wata riwaya. Wancan ɗin na bismillah ma'anansa kowane muhimmin al'amari ba a fara shi da bismillahi ba, to yankakke ne ko albarkarsa yankakkiya ce. To malamai suka tattauna suka ce a'a, akwai muhimman abubuwa fa, wato waɗanda rashin cewa bismillahi ba zai yanke albarkarsu ba. Sannan ita bismillahin kamar yadda muka ganta a wannan wuri, alwala su wanka, a ce bismillahi mustahabbi ne, to akwai inda bismillahi wajiba ce. Idan za ka yanka dabba, ka ce kai ba za ka faɗa ba, me yasa ka ce haka ka ga dama yau kuma? To inda da gangan ne mushe, ina fata an gane. To kaga bismillahi tana da wurare da hukuncinta yakan zama daban da ɗayan. Mun sani malamai sun tattauna akan bismillahi, shin aya ce daga Fatiha? Bismillahir rahmanir rahim aya ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin aya biyu, arrahmanir rahim aya uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdinas siratal mustaqim shida, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin bakwai. Ma'ana Fatiha ayar ta bakwai ce a kowace riwaya. Da wanda ya sa basmala a matsayin aya da wanda bai sa ba, duk ayoyinta bakwai ne. Wanda ya sa basmala, siratal ladzina an'amta alaihim baya tsayawa, sai ce ga ta can yayi ta a farko aya ta Fatiha ta basmala. Jama'a muna ganewa? Kuma ittifaqan mun sani kowace sura tana da basmala banda guda, at-tauba, bara'a. Don me babu maganar rahmanur rahim a ciki? To amma ittifaqi kuma nan ma yanki ne na aya a suratul namli, ko ba gaba ne? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To amma a ce sai an karanta ta a sallah, wasu sun karhanta, wasu sun jaza, wasu sun wajabta, don cewa in ka bar ta kamar ka bar aya ɗaya da gangan a Fatiha. Amma idan kun duba irin su Asamaruddani, za ku ga inda malamai suka yi bayani sharhin na hadisan da aka ruwaito daga magabata. An yi sallah a bayan Abubakar, an yi a bayan Umar, an yi a bayan Uthman, dukkansu ba a ji sun buɗe da bismillahi ba. Saboda haka Malikiya ta tafi akan cewa ba a yin bismillahi ar-rahmanir rahim a sallar farilla. Allah sa mun gane. To saboda haka a nan basmala tana da muhimmanci kuma tana da wata daraja ta musamman. An ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, karka ce ta'isa shaitanu. Idan ka ce ta'isa shaitanu sai ya kumbura, ya kumbura, ya kumbura, ya kasaita. Imam Abu Dawuda ya ruwaito wannan hadisin. Amma in ka ce bismillahir rahmanir rahim sai ya ta kaskanta, ya ta kaskanta kazzubabi, sai ya zama kaman kuda, lanatullahi alaihi. Kaga aikin da basmala take yi kenan. Allah taimake mu. Saboda haka, haka za mu ambaci sunan Allah a wanka, haka za mu yi a taimama, haka za mu yi a alwala. Jama'a mun gane? Wal ghalqi wal idfa'i wad dukhuli wal lubsi wad diddi wa kal ma'kuli. Wal ghalqi, zaka rufe ƙofa, bismillah. Zaka buɗe ƙofa, bismillah. Ƙofar me? Ƙofar komai, ƙofar gida, ƙofar ɗaki, ƙofar kanti. Kantinka ana zai ta buɗe kanti da ashariya, ka ini baka sai da komai ba, ko ka sayar ba albarka. To baka bi, baka yi abin da aka ce ayi ba. Za ka buɗe ƙofar mota, ƙofar komai, ce bismillahi. Mun gane jama'a? Za ka zauna, bismillahi. Za ka tashi, bismillahi. Wal idfa'i, za ka kashe lantarki, bismillahi. Kun gane jama'a? Wa dukhul, za ka shiga wurin shiga ɗaki, gida, bismillahi. Tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Mun gane jama'a? To idan za ka kulle ka ce bismillah, to in za ka buɗe ma haka. Idan in za ka kashe fitila ka ce bismillahi, to in za ka kunna ma bismillahi. Wa dukhul, haka in za ka fita daga gida, shiga gida ka ce bismillah, in za ka fita ma haka. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Wallubsu wasaidu wa kalma akuli, ko wa diddu, wa diddu wa kalma akuli. Haka sanya tufafi, bismillah. Idan mutum ya yi sabon kaya, Akwai addu'ar ta sa sabon kaya, ko ba haka ba? Ya yi addu'a, Allah ya ba shi dama ya sai sabon kaya, to ya yi addu'a ya sa. Sauran kayayyaki kuma na yau da kullum, ka yi bismillahi. Wa haka akasin waɗannan abubuwa. Idan allifsu ka ce bismillahi, in za ka cire fa? Aha. Wa kalma akuli, haka abinci. Kaga anan ba ce sai mai yawa ba, ba ce sai tuwo ba, amma banda kunu, ba ce sai shinkafa ba, banda biredi. Ko an faɗa? An ce ya ce mai biredi da shayi ya zuba masa, an zuba ya kama ci. An ce ka manta baka ambaci sunan Allah ba, ya ce biredin biredi, wai biredi bai isa ba. Saboda haka ya ce maka wa kalma kuli, kamar abinci. Ka fara da bismillah, ka ci gabanka, ka kare da bismillah, ka gode wa Allah. Kaga aka ce idan ka zo cin abinci sai ka ce bismillah, to shaidan zai ruga a guje yana ce ba gun zama, ba gun cin abinci yau. Amma idan baka ambaci Allah ba, zai ce haba, na samu abokin cin abinci, tare za ku ci, ko ka gani ko baka gani ba. Karka ce kai baka gan shi ba, yana nan, kai ne baka gan shi ba. Mun gane jama'a? To haka abubuwa suke. Sannan idan ka manta baka faɗa a farko ba, ta yiwu yau da kullum sai ka manta da na baka ce bismillahi ba, sai ka zo ka kusa ƙoshi ma. Karka ce tun da dai ban faɗa da farko ba, ai na kusa ƙoshi ma. To ka faɗa. Wa qul bismillahi awwalahu wa akhirahu, bismillahi awwalahu wa akhirahu. Jama'a mun gane? Lahadin wa taghmidun su'udil minbari wa da'in rukubin saidin izbah wan hari. Sai ya ce lahadin, in za ka tona kabari ana bikin duniya, an kawo maka maganan cin tuwo da shan shayi, to ga lahadu, kabari. In an zo tona kabari a ce bismillahi jama'a. Haka sanya gawar a kabari, bismillahi wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a sa gawa a kabari da wannan. Wa taghmidin wa su'udil minbari, idan mamaci ya mutu idonsa yawanci sukan buɗe, to ana sa ruwa ko danshi a rufe idon da bismillahi bismillahi. Kar kawai haka ka ce ai an ce a rufe ido, ka kama kana rurrufewa, ka ce bismillahi. An gane jama'a? Wasu udul mimbari, in za ka hau mimbari ka ce bismillahi, kuma ka hau mimbari da kafar dama, ka sako daga mimbari da kafar dama, kamar shiga gida da fitowa, kamar shiga ɗaki da fitowa, duka dama dama dama. Bayan ɗaki da hagu, fitowa da dama, wa haka za shiga masallaci da dama, fitowa da hagu, haka za su'udul mimbar. Saboda haka mutum ya hau mimbari da bismillah da kafar dama. Waɗa'in rukubin sai da nizbah wan hari, waɗa'in wanda zai sadu da iyalinsa ya ce bismillahi, Allahumma jannibna jannibna shaytana wa jannibi, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibna, Allahumma Wajannibna ma razaqtana hakaza. Kun gane? Rukubin, hawa, abin hawa, can budewa nan hawa. Abin hawa wanne iri? Za ka hau keke, za ka hau doki, za ka hau jaki, za ka hau jirgi, za ka hau mota. Bismillahi. Kuma ka yi addu'ar hawa, addu'ar tafiya. Ina fata an gane. Ko mashin ko keke, duk abin hawa. Sai ya ce rukubin fa, ya ce hawa kawai. Saidin, in za ka yi farauta, farauta ta sunna da shari'a ta yadda da ita, za ka farauci abin da shari'a ta yadda a ci. Harbi za ka yi da bindiga, ko za ka jefa mashi ko kibiya da sauran abubuwa da ake farauta da su, ka ce bismillahi, sai ka jefa mashi. Ko ya kashe abin za a ci, dama da bismillahi ake yanka dabba. To ka yi bismillahi, duk da ba a yanka wuyanta ba, shari'a ta yadda a ci. Kun gane jama'a? Sa'an nan idan za ka sake karen farauta, mu'allam, kare mai training, an masa training don wannan farautar, za ka sake shi da ka ga barewa misali, ko zomo ko gada, ka ce bismillahi, ka sake shi, ya je ya kama, in dai bai kama ci ba, to ko ya kashe za a ci. Ya kashe yana jiran ka ka zo ka karɓa, to za a ci. Amma inda a ce da ya kashe sai ya kama ci, to ba kai ya kamawa ba. Fakulu mimma amsakna alaikum. In dai ku ya kamawa ku ci, amma in ya kamawa kansa kar a ci. Kuma da za ka ga barewa, ka sake kare ka ce bismillah, sai kawai zomo ya zo wucewa ta gabansa, kai ba don zomo ka ce bismillahi ba, don gada ne. Shi kuma karenka sai ya kama zomo, to idan ya kashe ba za ka ci ba. Amma in ya riƙe maka ka zo ka kama ka yanka, to kuma ya koma hukuncin yanka. Za ka ce bismillah in ka zo yankan a kan wannan zoman. Jama'a mun gane? Allah jiƙa Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna duk inda suke. Ya ce ana gane kare mu'allam, kare mai training a shari'a, ana gane shi ne a lokacin da aka yi masa umarni sau uku yana bin umarnin, aka yi masa hani sau uku ya hannu daga hanin, to wannan kare hukuncinsa mu'allam, sunansa kare mai training. Shari'a ta yadda idan wani ya kashe maka kare mai training, zai iya, ko za ka iya cewa a biya ka ƙimarsa. Kun gane abin da ake nufi da ƙima? Wani karen yanda aka yi masa training ya iya abubuwa, in ka ji kuɗinsa ya fi kuɗin raƙumi, ya fi kuɗin saniya ƙima, kuma ba sa shi ake a kasuwa a ce nawa za a saya ba. Sai dai wani sai ya kashe maka shi, in baka yafe baka ce sai an biya ka. Nawa za a biya? Ka ce kafin in koya masa wannan ilimin sai da na kashe miliyan 7. Yana kama ɓarawo, yana kama ƙwaya, yana kiwo, yana gadi, yana kaza. Saboda haka na kashe kuɗi mai yawa a kan training ɗinsa, saboda haka a biya ni kaza. Kaga a nan ba wai girman karen ake dubawa ba, Ba wai tsokarsa ko kitse ko mai ba, amma aikin da karen yake yi shine kima kenan. Jama'a mun gane? Wanhari, haka in zaka soke raƙumi, bismillahi ka soke raƙumi, kamar yadda in zaka yanka saniya ko ƙananan dabbobi ko kaza zaka ce bismillahi. To haka zaka yi idan zaka soke raƙumi. To wannan shine babin mustahabbai na alwala da ya zano na alwalan, sai ya shiga maka wasu abubuwa waɗanda su ma suna da alaƙa musamman da bismillahi. Ya ce mustahabi ne za ka yi alwala ka ce bismillahi, sai ya kawo maka abubuwan da ake so a yi bismillahi, da na wajibi da na mustahabi. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am, bismillah.
Basmala. An ce za a yi basmala wajen alwala kal ghusli, wanka. Basmala a wurin wanka kuma wuri ne wanda mutum an ce ba a son ambaton Allah. Ya za a yi?
Ba san ambaton Allah a wankan?
A bayan ɗaki.
A bayan ɗaki bismillah ba komai. A gane?
Masha Allah.
Na'am. Eh, an ce bayan ɗakin idan ba mai tsarki ba ne kuma ka gama alwalar duk da rashin tsarkinsa ka fito lafiya lafiya, alwalar ta yi, amma baka samu ladan mustahabi ba. Ka gane? Matuƙar dai baka fito da wata najasa daga bayan ɗakin ba. Amma dai bayan ɗakin gashi nan ƙazanta ko ina, rashin tsarki, to bai hana ka yi alwalar ba, amma in ka yi alwala a wurin ka rasa ladan mustahabi. A kaga tsarki ke ai bayan ɗakin yanzu da tiles wanke kullum da sauransu, ai babu ma matsala ko kaɗan. Alaikum salam.
Wannan baitin nan malam, wal ma ma'al ihkami kal ghusl
Iqilulu.
To wannan me ya kawo wal ma ɗin nan?
Abin da ya kawo wazanin shi waƙa. Wazanin waƙa ya kawo walma don kar a samu matsala, kar baitin ya karye. Kaga walil ina can ma wace walil ina, ai ina'u ne, ai bai ce maka i din ba. Duk waɗannan suna nan da yawa, ana yin su ne don wazanin waƙar.
Kenan wal udu nan da wal ina ana nufin dukkan su.
Eh.
Shi udu din ka fara da dama.
Sannan ina'u kuma a dama.
A gefen dama.
Na'am.
Inda yake wa ghaslu rijlaika bi ka'abayka istaqarra, kalmar istaqarra.
Istaqarra haka hukuncin ya tabbata a sunna. Istaqarra ya tabbata. To lokacin yayi ne ko da sauran? Sauran minti 3? To bismillah wannan. Me? Zube? Rubutun da ba na kasan tsarin waƙa, in aka zo rubuta waƙa kamar irin wannan, za ka tara sai a yi sutura, sai a tsallake, sai a sake sutura a gaba ko? Ba shi ne waƙa to shi ne waƙa ai ko? To wanda ba haka ba shi ne zube. Na ban ji ba. Eh, hadda na ban ɗaki in za ka rufe. Eh, in za ka buɗe ma haka. Ba ka yin addu'a za ka shiga ban ɗaki ne? Bismillah, Allahumma inni a'udhuka min al-khubuth wal khaba'ith. Awwa.
To, alhamdulillah, Allah taimake mu. Amin. Amin. Amin.
Malam ya zo gabatar da addu'a. Akwai sakataren majalisar malamai na Gombe ta Kudu, Malam Musa Ibrahim Shango, akwai yayansa da ya samu hatsari. Ya karya kafa kusa da hannayensa duka biyu. Shi ya sa ma bai zo ba, yana mai kiran sallah. Allah ta'ala ya
Neman taimako.
Neman taimako, kamar da aka saba gabatar da neman taimako, za a nemi wannan taimako a hannun mutum. Jama'a a taimaka fi sabilillahi. Sannan muka ce akwai sakataren majalisar malamai na Gombe Kudu, Malam Musa Ibrahim Shango, yayansa ya samu hatsari, ya karya kafa da hannayensa duka biyu, suna mai kiran sallah, shi ya sa ma bai zo darasi yau ba. Da fatan za a sa shi a cikin addu'a. Allah ta'ala ba shi lafiya da sauran marasa lafiya gaba ɗaya. Kuma muna ƙara neman afuwa dangane da abin da ya shafi sautin masallacin da haske. In an ba karatu ana yin sa da NEPA ba ne, generator namu baya ba da full current. To akwai dai matakai da muke ƙoƙarin ɗauka, a ƙara haƙuri. Nefan ya zama sati ɗaya za a ba da NEPA, bi ma'ana yau akwai NEPA, gobe babu, haka ake yi budget. To in an zo wani satin za ga kuma akwai NEPA.
Insha Allah.
Da haka dai Allah da kafin wani lokaci za mu ɗau matakin gyara, Allah ta'ala ya taimake mu. Saka za mu ba Malam Yusuf Dauda coordinator na Gombe Kudu zai gabatar mana da addu'a.